An shekara can ne malam.
Gashi kana a yanzu kai na da sarautar farautan Katsina. Ita harkar farauta, shin ko da ake kahin ka fara shiga harkar dambe ka fara farauta, ko kuma tun ita abu ce ta kurciya?
Na ita farauta ai ta hi komi gare ni.
Ta.
Dan ita na fara yi, ita na tashi da ita. Tun ina ƙarami kahin a yi man kaciya, ƙanin wan babanmu ke tafiya da ni farauta.
Ita ka tashi da ita.
Daga nan aka hora ni da farauta, na tashi da ita. Yanzu aƙalla ba a ƙasar ba na kai shekara 50 ina farauta.
Shekara 50, Alhaji?
Ƙwarai ko.
Masha Allah. To
Dan ina ji tun ina ɗan shekara 9 nake farauta. Tun ana tahiya da ni ban iya kaiwa a aje ni wurin, sai an wo kwana a zo a tadda ni inda aka bar ni cikin daji nake farauta. Don haka farauta na gaje ta.
Ka gaje ta, ita gado ce.
Kuma ta shige mana hanci.
Akwai abubuwa da dambe yake da abubuwan da hake zarumta kai zarumta. Shi ma ita ma farauta tana da waɗannan abubuwa wanda za ka yi ka hidda kanka.
Ai farauta Farauta ta ma hi komi.
To yi mana cikakken bayani, Alhaji, yadda aka gane zarumi cikin mafarauta.
A to zarumi dai cikin mafarauta kamar 'yan dambe ai kaga ba a tahiya da haka nan. Sai an yi wani biri, ɗan biri dai na kariya da sauran menene.
Gaskiya ne.
To farauta ta yi shi, ta hi dambe. Waye dambe? Wanda inda ka tahi, me za ka taka, me za ka haɗu da shi baka sani ba. Wani faɗan ya tashi, za ka hito ko ba za ka hito ba.
Baka sani ba.
Sai in baka da abun nan sai ka ga wanda ba ya da ciko yana ta gudu. Kai kau ka tsaya ka jajirce. To sai da ya kai ni da na amshi farauta. Sai da ta zama tarihi nan jihar Katsina, saboda dama asalin farauta duka Najeriya jihar Katsina ta fi ko ina suna. Saboda asalin farauta duka Katsina ba sarkin da ya farauta a Najeriya irin Sarki Dikko. Sarki Usman ya yi farauta, Sarki Kabir ya yi farauta. Wannan na yanzu Abdulmumuni Kabir. Shi ma tun yana ƙarami ake tafiya da shi wurin farauta. Don haka da na ga al'adar za ta abun nan, ni kuma na iya ta, na ɗauke ta gigigi, na haɓaka ta, na yi mata komi, na yi mata gindi, na aka bani jagorancin ta, kuma Allah ya taimake ni duk irin ɓatancin da ake samu na 'yan farauta na da, ni kuma na hana shi. Lokacin Sarki Kabir da Maji Daɗi da hakimin Ɗaɗɗara Ali Ɗan Madami.
Na'am.
Su ne suka zauna. To lokacin in sarki na son gada yankakka ko mai rai, sai a aiko mana a ce sarki na son naman dawa ko zomo ko makwarwa ko tankarki ko tuji ko dai irin namun dawa dai ko a iri. Sai a ga ba a daɗe ba an kai. Sai aka ce to su suka zauna su uku suka cire wannan abu. Suka ce to wannan wanda Allah ya ba mu ga ya ɗan nan garin ne, ɗan indijin ɗin Katsina ne, kuma ya riƙe al'ada irin wadda muka gada, me ya kamata a yi mashi? Ko aka yi ta kawo motion a bashi sarkin dawa, aka ce sarkin dawa akwai shi gidan sarki, akwai shi ga abun nan gidan gwamnati. Sai shi Ali Ɗan Madami ya ce to ai ga wata sarauta nan wadda in aka bincika duk Najeriya babu irinta. Su uku suka yi wannan shawarar da Sarki Kabir. Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Aka ce abun da ya kamata a bashi, a bashi farautar Katsina. Aka ce to saboda me? Ya ce to ai yayi biyarin da abu uku.
Ƙwarai da gaske.
Ga dai shi ne matashin mawaƙi wanda zai je wata jiha ya ci su da yaƙin magana, ya amso abinsu na wata jiha ya kawo kuma Katsina.
Gaskiya ne.
Sannan shi ne jajirtacce a cikin farauta nan jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Sai aka suka tsaya suka yi, aka yi wannan haka yayi, aka yi wannan aka zo aka bani albishir. Tun daga sannan ma duk motar gari da gare ni sai na sa mata farautan Katsina.
Ba ni yin lamba, amma duka ma an sani yanzu in zan je daga nan har Lagos. Ni ba ni da wata mota mai wata lamba daban. Farautan Katsina ita ke nan.
Sai farautan Katsina.
An san ni, na san mutane, kuma sunan ya tafi, kuma farautai da na mata rijista. Yanzu inda Allah ya man taimako, duk inda kake tafiya, ko lokacin da aka yi zamanin ƙauraye, ƙauraye, ƙauraye. To ba a taɓa kama wani ɗan farauta na ba aka ce yana cikin criminal ko in ta daddofa wajen an so shi wajen 'yan sanda.
Gaskiya ne.
A ɗan farauta in ya tai daji, in ya tado makwarwa ta faɗa gidan bahillace, duk komi ke cikin gidan ba shi yake kallo ba, shi makwarwan nan kawai yake nema. Da ya ɗauko ta sai ya dawo.
Shi kenan kuma bai da wani kes da
Kuma wa'annan abubuwan da ake na yanzu, mu wa'annan mutanen da ke wa'annan abun na daji, da ai tare muke da su. Ba su taɓa mu, ba mu taɓa su, ba mu ce musu komi, ba su ce mu komi. In muka shiga daji har tare na suke yi, ina sarkin dawa da celebration da guda da komi da nono a ba mu. Har su da kansu sun sha kama yara na daji, sai su ce ai in dai yaro ɗan farauta ne na wajen Katsina na ƙarƙashin Alhaji Sirajo, su ba ruwansu da shi, saboda suna jin irin yadda in na je wurin taron farauta, kafin in saki 'yan farauta shiga daji ko kuma shiga daji, sun ji irin huɗubar da nake masu. Hir farauta ta kawo ku, in ban da naman dawa ban ce ku taɓa wani abu wanda ya shahi abin gida ba.
Na'am.
Ko ƙwarya kuka gani matatta cikin daji, ban ce ku kashe ta ba. Ba ruwanku da ita.
Na'am.
Wanda duk ya sake ya saɓa ma wani kuma cikin daji, to in ya zo ku wa'anda na wakilta, in ba abin bai kawo kusa da ni ba, ku ɗauro man shi, ku kawo man shi in sa shi mota in kai ma 'yan sanda. Ni na san in na kai shi bai sakuwa sai in na je da kaina.
Ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Ko sarki ya aika ba a ba da shi saboda ni ya ba wakilci, sai ya ji gare ni.
Gaskiya ne.
Kuma 'yan sanda ba yadda za a yi su saki saboda sun san ina iya wulakancin da ba su zato. To haka Allah ya taimake ni, ɗan farauta ya samu daraja. Kuma inda muke alfahari duk Najeriya, ba ma'aikacin da ke wulaƙanta ɗan farauta. Daga nan sai mu tai har Benin, Lakwaja, ina ne. Duk inda ma'aikaci ko soja, ɗan sanda, mobile, su dai ne ai ma'aikata na ainihi.
Su ne.
Da custom da immigration duk wa'annan dama kamar 'yan mata ne, da ka ciri tsabga sai ka koro su. Su
Alhaji, wasu na jin ka.
Yau suna ji mana. A'a.
Ya ce ma yan immigration da custom 'yan mata ranka ya daɗe.
To ai su abin da suke so su ga kayan laifi. Ka ɗauko abin smuggling ko kuma ka taho ba ɗan Najeriya ba ko su immigration.
Gaskiya ne. A wannan shine abin da suka buƙata su gani.
To amma su 'yan sanda, sojoji da sun ga ɗan farauta, sun ga namiji, sun ga abokin aiki.
Sun ga jarumi.
Don haka ɗan farauta ba yadda dawutin ya je wurin ma'aikaci gaban shi ko faɗuwa ba yi. Ba inda muka taɓa samun matsalar da za a ce ko soja ko ɗan sanda ya wulaƙanta ko mobile ya wulaƙanta ɗan farauta.
Wannan gaskiya.
Ba mu taɓa samu ba.
Alhaji.
Ko lokacin da aka yi wani abun nan wani rihe-rihe nan garin, mota duk wadda ta je sai an sauke kowa an abun nan, mu ban ba farauta ba. Da an je aka ga 'yan farauta ne da karnuka da ƙaho ana busawa, kawai ma sai 'yan ma'aikatan sai na Larabawa su ce yalla ku wuce.
Ku wuce kawai. Na'am.
To don haka ɗan farauta wata dama da ya samu, mu da muka gaje ta nan ga Sarki Dikko, har yanzu alfaharinmu tana nan ga farauta.
Babba ne.
Wani abu wanda za ka gani in yanzu aka ce maka nan na hiddo mota ta, na kira karnuka na sun shiga, za ka ga mutanen da ke kallo kamar ina waƙa.
Allahu akbar.
Sun ga irin yadda training ɗin ma da nema karnukan na shiga mota kamar mutane.
Na'am.
Kuma in na hau mota za a farauta, in muka ratsa garin nan, jinjinar da muke samu da addu'a ta Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya maido ku lahiya. Billahi lazi ban tunanin wani honorable zai ratsa garin nan a yi mai wannan tahi. Babu shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka farauta babba ce.
To, gadara kowane mafarauci in an ka tambaye shi tarihin da ya aje shine kan naman dawa. Me za ka alfahari da wani da wani nama ka san ka taɓa kamawa wanda da hannunka ba wani ya kama maka ba?
To ai ni ban iya gane ko wane iyaka ne.
To ai suna da kaloli.
Ba su da kala. Naman dawa har kura dai an kaso mun kaso.
Yawwa, to shine nika so Alhaji. Akwai zaki, akwai giwa, wani zai ce ya giwa har gida.
Eh, to yanzu Ina giwa?
Wani ya ce ya koro kura har gida.
Yanzu ina giwa tun daga nan har Sokoto?
Ranka daɗe. Lokacin ka nika magana, lokacin da akwai abubuwan.
Lokaci na ni Abubuwan da ke akwai dai ba abu ɗan abubuwan da ke akwai gare mu nan wa'anda kafin a kori giwai da zakin da ƙarshe dai har kura dai mun kaso.
Hakura an kaso.
Eh.
Cikin namun daji, wane nama ya fi kowane hatsari?
Sayaki.
Me ya ga sayaki da yake da wuyar kamawa?
Ya yi zaki bala'i ma.
Ƙarhi da ake yaba zaki da shi ko kuma faɗa?
Ya yi ma zakin faɗa.
Wani lokaci ana magana farauta, ranka ya daɗe, ma wasu mafarauta sai suna cewa ɓauna tana da wannan matsala wadda za ta iya masa kai ɗimuwa cikin daji ko wasu
To in ka je wajen ɓauna ko?
Eh.
Ɗan farauta yanzu ake iya zuwa wurin ɓauna, ƙarya suke.
Yanzu kowa ya magana ɓauna ƙarya ce yake.
Ƙarya suke.
Yanzu babu ta ne?
Eh, ina take to? In kana son ɓauna yanzu sai ka tafi wajen dazuzzukan nan na arewacin gusuncin arewacin Maiduguri. Da sauran mene, to can wa zai iya zuwa?
To, ana cewa ana yin farauta ta ƙasa wanda aka buga gangi, kowa wace ko wace jiha tana kawo nasu mafarauta. Wane daji ya fi kowane daji nama yanzu wanda an kai buga can na kuka haɗuwa? Wane daji an kai farauta a Najeriya?
Eh, kamar dajin Wanda ake yi nan ta ƙasa ai dajin Neja ne ko?
Dajin Neja State.
Eh.
Yanzu ya fi kowane daji nama ne ko kuma sauran ba su shigowa ne?
A'a, ya fi kowane naman saboda ai shi ba a shiga shi daga shekara sai shekara. Sai an yi wannan ta gangamin ake shiga.
Ok, akwai dokar da ba a maharauci bai shiga wannan dajin, an riga an yi doka ne ko kuma?
Wajen ai yana da matsala ne. Kamar yadda muke da matsala ga wannan dajin yanzu, ai kaga nama ya tohu nan tsakaninmu da nan da Sokoto. Yanzu muna iya jayayya da kowa, mun hi kowa nama saboda 'yan shekarun nan ba a shiga ba.
Ba a shiga ba.
Eh.
Ta, wato yanzu
Saboda naman dai da zaka je ya burge ka. Ai ta abin nan ka ga ɗan farauta ya gaji saboda gudu. Ai ba a yi mu daji ba a yi mu nama ba.
Gaskiya ba a yi ba.
Daga nan zuwa Zamfara, Sokoto muna da dazuzzukan da ke da nama. Irin namu zomo, makwarwa, tankarki da tuji da sauran mene duk muna da su.
Me yasa gada don ana magana naman daji na kai daɗi na mafi yawancin maharauta sun fi son su kama gada ko mazu?
Eh.
Mi aga gada da take da wanga farin jini mai?
Gada mai gadara. Sunanta kenan, da kin motsa kitsen ki ya ɓace.
Da ta motsa ba
Ai kitsen ta ya ɓace. Ai da ta mu zabura ba ta sauran kitse jikinta. In ma kun kashe ta duk wasu abin da za ku yi mata ba ganin kitse jikinta. Komin ƙoshinta. Ai ita kuma abin da ya sanya haɗari gare ta.
Gada.
Dan wuya ke akwai ko ku bakwai kuka tai farauta. Gada ta faɗi in dai kuka je wurin gyara ta. To wuya ke akwai a tashi lahiya lau ba a gardama ba, ƙarshen ta ma wani sai ya bugi wani. Ai ita jinin ta bai taɓa ƙasa ba tare da na mutum ba. Sai dai kiyayewa Allah.
Allahu akbar. Ita dole sai an yi faɗa.
Ita wannan kuma Musamman ce.
Ya kuka sasanta faɗa in ya tashi cikin daji?
Ai in ina nan
Ku ya kuke ku gane mai gaskiya ku gane mara gaskiya tunda ku ne manya?
ai in na je ai in na tadda abun an zo ana wannan hayaniya. Ni kutsawa nake da bugu da sara da menene in kai gare ta, kowa ke wurinta in na kama na amshe ta. To in an sasanta in ba su, in ba a sasanta ba ta zama ta sarki ce, sai na kawo ma sarki ita.
Kai ba ka yin komi da ita taka sai dai ka kai ma sarki, ta zama ta sarki, ta zama ta sarki.
A'a. Ai da an yi hayaniya daji duk naman da ke hayaniya in ɗan ƙarami ne zomo makwarwa wannan nauni, amma in ya kai ga dama zo a'a in an gumu an so shi to mai martaba ke da shi.
Kenan irin faɗace-faɗacen nan da ake cewa mafarauta na yi akan nama. Kenan kaso ma ga yadda kan nuna kaso 80 gada ke sa faɗa ma ba sauran.
Ta Ta yi komi haɗa.
To ƙarshe, mi a dangantakar tauri da farauta? Saboda koyaushe in ana magana farauta sai in ji an kawo magana tauri.
Tauri farauta, shin wa da ƙani ne ko uwa da uwa ɗaya uba ɗaya suke?
Ai duk ɗan taurin da ka ji ya yi zarra, to sai da ya bi 'yan farauta, ko wane ne shi.
Wa haihi wani ciki, tauri ya haihi farauta ko farauta ta haihi tauri?
Farauta ta haihi tauri. Waye ɗan tauri? Wanda yana iya zama ɗan bin hakimi ko wani abun nan. A ce hakimi wane yana da sarkin tauri nashi ko?
Mm, ƙwarai da gaske.
To yana da sarkin farauta?
A'a.
Ha? Duk kamar iyayenmu su Alhaji Koyi da sauran mene ne, ai daga farauta suka zama wani abu. In ba ka ma je farauta ba ka san abubuwan da ke dajin, yaushe ka san wasu itace wanda za ka zo ka haɗa kanka, ka turara kanka haka zama wani abu.
Sai da farauta.
Haba.
Mafarauta suka wannan gane-ganen su gano itacen da suka sa na asirai da sauransu kenan.
To.
To ranka ya daɗe mu.
Yanzu abun ne ya zo ga yadda yake, maganin ma baya yi. Saboda kai da za ka ba da kana dawo tun wanda ka ba shin kila ma nan gaba mai yaƙakka ne, ko kuma wanda za ka ba bai amsa da hannu ɗaya, da zuciya ɗaya. To shi ya sanya zunnan mutanen da ka ga yarda gare su. In na damƙi ƙasa na baka kawai ka ɗauka ƙasar nan magani ce.
Ƙwarai da gaske. Kuma za ta yi ma.
To sai ta je ta yi ma.
Ƙwarai da gaske wannan gaskiya ne.
Dan akwai wani ɗan dambe ai da aka taɓa ba ƙasa ko?
Mm, ƙwarai da gaske.
Ko ka ji tarihin?
Isa wani abu yake na tuna ina da tarihin wannan mutumin.
Eh.
Ya rena ta, eh.
Da aka yi da ya rena ta wai ya duko ya je wurin malamin shi ya ce to bai da wani abu amma ga wannan yau damben da za a yi tana cikin hannunka ka naɗi da ita. Ka je ka abun nan. Yana tahowa kawai wannan ƙasa sai ya dibi wani bango ya watsa kafin ta taɓa bangon, bangon ya faɗi.
Ya faɗi ƙwarai da gaske wannan gaskiya ne.
To bai san sirrin ba.
Ranka ya daɗe, jigon kowace farauta gishirinta shine karnuka.
Ƙwarai ko.
A harkar farauta karnuka kala nawa ke akwai, sannan waɗanne karnuka kala wane kalar kare yafi zama karen farauta?
Kowane kare na farauta sai in ba a koya mai ba.
Na'am.
Kowane kare da ka sani yana farauta sai in ba a koya mai ba. Ai horo ne.
Gaskiya ne. To kamar su suna da sunaye karnuka kala kala a ce wanga kare kala kaza suna ne kaza ko wani abu.
Ƙwarai kau. Yanzu ka ga wannan sunan shi zarto, wancan mashi, wancan kibiya, ga dogo.
Shi wannan shi an laƙunan su.
Laƙunan su. Kuma wanda duka kira da sunan shi ya sani.
Ya san shi ɗin ne.
Saboda yau da kullum.
Na'am. Kamar akwai farin kare, akwai jan kare, akwai ja mai baƙin baki.
Akwai jan kare to. Eh.
To su kamar irin waɗannan suna da bambanci wurin farauta, suna da bambancin ƙoƙari.
Akwai wala, akwai durwa. Duk suna gare su ba haka ba. Akwai bambanci.
Ƙoƙari nika magana cikin daji.
Eh, ba wanda ba yayi sai in zaɓe ne na Allah. Kamar yadda muke cikin mutane haka suke.
Okay.
Ai duk mutum wanda ka duka wasa jini gare.
Gaskiya ne.
Kuma ga ya baya da gashi. Fata shi irin ta taka irin ta wuce ko?
Ƙwarai da gaske.
To amma mun bambanta.
Ƙwarai da gaske. Mun bambanta ƙwarai da gaske.
To.
Wani fari, wani baƙi, wani gashi nan.
To haka Allah ya zuciya ce. Zuciya ce. In kai sa'a wani jan karen sai ga kamar baka taɓa irin shi ba.
Allahu
Yanzu ni akwai duron da na nan wanda sai da ya shekara 22 ina farauta da shi. Ba a taɓa karen da nan cikin farautan ba aka ce an samu karen da ya shekara 22 yana farauta bai lalace ba.
Yana raye. Allahu akbar. Allahu akbar. Daga baya sai ya mutu.
Amma ranar da ya kasa nan wurin da kaina na dibe shi sai na rasa yadda zan yi da shi. Ina da wata kibiya nan wadda ka ga nan wurin wani macuci ya sa mata ta ciwo abun nan. Ta ciwo guba wani wuri ina kallo nan ta mutu wallahi. Kuma ina da wata kare da aka sace mani a lokacin da shawara za a yi da ni a ce mana a bar karyar nan in ba da mota. Na yarda in ba da mota a bani a bar mun kare. Shi ya sanya shi ya sa ɓarawon kare duk inda na gan shi in ina da bindiga wallahi halbe shi zan yi.
Saboda son da kake wa wannan kare.
Wallahi, wallahi in ma suna ji ko kuma sun gani to ni na faɗi da kaina ɓarawon kare ko kaki yake sanye ƙur'anin Allah sai ina iya halaka shi.
Wato wagga magana taka ranka da ita tuna min na shiga kasuwar Gumi na isko har da kotu gare su kawai ta shari'a wanda ya saci kare ga mugun mummunan hukunci suka yi mishi ba ƙaramin hukunci suka yi mai ba.
Kai, kai, kai. Na dai gaya maka ni ba wai ya biya ni kuɗi ba. A'a, ni in na ga ɓarawon kare yanzu cikin karnuka na da ke nan kake gani. In ido na zai gwada min wanda zai kama su in kama, ai wallahi hito da bindiga sai dai in ya ruga wallahi halbe shi zan yi. Ni ai ta ɗauri na har yau tanadi.
Wai wane muhimmanci na ga kare har ya kai matsayi ne ya kai haka gare ka?
Saboda ai baka san kare ba.
Baka san kare ba kuma baka yi kare ba, baka san muhimmancin shi ba.
Ban yi kare ba gaskiya.
To yanzu 'ya'yana 24 waɗanda na haifa. Ina tabbatar maka har ga Allah cikinsu duka dan dai su mutane ne. Amma biye da kare ke mana cikin 'ya'yan ban samun wanda zai mai ita. Duk wanda na yi mu faɗa wani sai ya kwana 3 bai tanka min baki da. Bare in ɗauki ice in bugi wani. Kare ne zan sa ice in buge shi nan ya mutu, in ya farfaɗo ko na yadda shi dawa in ya taso dawowa za.
Sai gidanka zai dawo.
Sai gidana zai dawo.
Wannan gaskiya ne.
Ka gaya mana mai biyayya irin wannan.
Babu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi yayi magana kare.
Alaihi wasallam.
Wuri ɗaya ne ya tsargi kare. Da aka ce kare wai gashin shi miyan shi baya sallah, duk wasu 'yan gurɓataccen malamai ne na kwanan nan. Ƙarya suke yi. Tunda annabi ya yi magana kau magana annabi ai ta ce magana.
Ita ce dahir.
Ce abin inda annabi baya son kare kawai shi da kare baya son baƙo. Manzo Allah kawai na son baƙo.
Manzon Allah na son baƙo.
Nan ne laihin kare kawai ga annabi.
Saboda shi bai son baƙo.
To kuma shi kare mine ne?
Halitta ne.
Ƙasa ne ma.
Ƙasa ne.
Kuma mara baki. Shi da mara baki akwai lada ko babu?
Akwai lada.
To yanzu ni ba abin da ban da shi. Ina da tumaki, ina da awaki, ina da karnuka, ina da maguna.
Kuma duk kana kiwo.
Saboda ina gani ba abin lalube ne ba a san inda ake dacewa ba.
Wannan gaskiya ne.
Yadda na yawon duniya na fasa ko ina na je wani wuri inda zan kwana da daɗi, wani wuri in kwana ba daɗi. Har Allah ya kai ni lokacin yanzu da ban ma sha'awa zuwa ko ina. A banni da Katsina kaɗai ta ishe ni. Dan arziki na nan yake, nan aka yi shi.
Allahu akbar.
Har yanzu ina nan. Ban wuce nan ba.
To. Don kai daɗe ina ga duka duka nan za mu dakata saboda a lokaci yana hararan mu. Mun gode ƙwarai da ka ba mu dama yau muka zo mun ka ziyarce ka kuma ka ba mu lokaci naka duk da yawan jama'a mun ka tattauna da kai. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
To alhamdulillah kuma na mance
To.
farauta da na ce maka na gada.
To. Ci gaba.
Ai sai ka tuna da Shata mene ne shi?
Shata mahauci ne?
Shatan?
Shi ma yana shiga jeji ai.
Ya ai ban ni Shata ban ma yi atsabiban shi ba daji, ni jagoranci ne na farauta. Amma Shata ai sai da aka waye gari shi bai cin naman komai sai na farauta, da bindigar shi yake tafiya. To sai ga Shata, ni ne garkuwan Shata. Sai ga sarki farautar dukkan Najeriya, sarki Dikko, ni kuma an yi ni Katsina. In na bar farauta ta lalace ai na zama dakwai. Iyakan magana kenan.
To jama'a madadin duk wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Wadani nake masu tada dokar sarki. Ai na ce ma Garba daji ni amma ba na kaya ka ni amma ba na daura da. Ni amma ba na ba na shada. Ni a nuna ma ba